To jama'a, har yanzu shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya sake sanya sabuwar doka ga 'yan Afirka a cikin ƙasarsa. Inda 'yan kwanakin baya ya sanya wata doka ga 'yan Afirka, musamman ƙasar Najeriya, Ghana da sauran ƙasashen Afirka. Bayan da 'yan kwanakin baya ya sanya doka ga dukkan wani ɗan Afirka wanda yake son zuwa ƙasar Burkina Faso ya zo ƙasar Burkina Faso ba tare da ya kashe ko naira ba wajen yin visa. Wannan matakin na Ibrahim Traore ya biyo baya ne bayan da ƙasar Amerika ta sanya tsatsauran ra'ayi ga 'yan Afirka da suke cikin ƙasar Amerika. Lokacin da ƙasar Amerika ta bayyana cewa mafi yawancin 'yan Afirka da suke zaune a cikin ƙasar Amerika sun kasance suna aikata manyan-manyan laifuffuka. Kaɗan bayan wannan mataki na ƙasar Amerika kan 'yan Afirka, nan take ko shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya mai da visa ƙasar Burkina Faso kyauta ga dukkan ɗan Afirka da ke buƙatar zuwa ƙasarsa. Wannan matakin na Ibrahim Traore ya biyo baya ne akan ƙudurinsa na samar da United States of Africa. Har yanzu da Ibrahim Traore ya mai da hankali ne domin ganin cewa gamayyar ƙasashen Afirka sun haɗe kansu. Da sauran ƙasashen Turai suka haɗe kansu, suka ci gaba, suka samar da ƙungiyoyi kamar irin su ƙungiyar NATO da sauran ƙungiyoyi. Har yanzu dai idan kai ɗan Afirka ne zaka je ƙasar Burkina Faso, baka buƙatar ka riƙa visa. Zaka je ƙasar Burkina Faso ne ba tare da visa ba, kamar yadda kake zuwa sauran jihohi mabambanta a ƙasar Najeriya. Shin me ra'ayin game da wannan ƙuduri na shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ga dukkan wani Afirkan da ke buƙatar zuwa ƙasarsa ba dole sai ya riƙa visa ba? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.